Don son Allah. A duba waya a kulle, kuma a kula da Alƙur'ani a gaba, kada a ƙetare shi. A girmama Alƙur'ani, duk inda ka ga Alƙur'ani ko falle ɗaya ne, girmama shi, shine addinin ka, shine tsirarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum salam.
آية الله. 10 ga watan 10 shekara ta 2020. 22 sama. Hijira na 1442. Muna cikin suratul Mursalat a aya na 20, kamar yadda Malam Aminu ya gaya mana. Jiya Allah ya ce halittar farko dai mun gama da su, kuma kai ka san akwai halittar farko, ko da baka san Adawa da Samudawa ba, ka san babanka, babanka kuma yana da uba, kuma da shi. In ma ka ce ba Adawa ba Samudawa ba suwaye, to mun ji shi babanka shi ya faɗo daga sama ko an haife shi, a to shi ina yake kakan baya nan ya ce, to shi kenan kai hallakan farko, al'ummar farko daga gidan kwashe akwai shi, balle waɗancan akwai su. Sannan ya ce za mu biyo da na ƙarshen ma, za mu muka biyo da su muka ƙare su. Ya ce yadda muke yi kenan, duk wanda ya saba mana za mu riƙe shi. Ya ce to sannan bari in tambaye ku, sai kawo alhamza, sai kawo lamu, shi ne ma alam na shara irin wannan. Ya ce alam naha lukukum, shin ban ƙago halittar ku ba? Alam nashara, shin ba mu buɗe ƙirjin ka ba? Alam naha lukukum, ba mu halice ku ba? Sai ce min ma'in mahin, daga mani ma'in, sai kawo ruwa, sai kawo sifar da ajabtin, sai shi mahin walakantacce. Shi yasa muka ga hadisin da ya ce annabi ya zo masallaci asubahi, sai aka ga mani bushashe a cikin rigarsa, muka ce ba annabi Muhammad ba. Yana na cikin Bulugul Marami da sauran hadisan banza. Sai aka ce ya kankare, saboda haka in mani ya bushe, in an kankare ba laifi, an taba gani a cikin annabi. To ka so ba an taba gani a cikin uban ka. Ai ya fi sauƙi tun daga zami ne. Allah ce a ba mu halicce ku da wani ruwa walakancacce ba, faja'alnahu, mu muka sanya shi, ba kai ba mai gidan, fi qararin, cikin wani mazauni, makinin, amintaccen wuri, ila qadari, da zuwa gwargwado malumin kun san wurin, in ba ta yi wata 7 ba za ta yi 9, in ba ta yi 9 ba za ta yi 12, in ya wuce nan ya kai shekaru magana ya kare, sai a nemi felewa. Faƙadar na kowanne mun ƙaddara masa, sai ya yaba kansa, ya ce fa ni'imar qadirun, ma dalla da masu kaddarawa, fa ni'ima ma dalla da alqadirun, masu kaddarawa Allah. Wayan yawma izin, azaba ya tabbata ranar da ba a je da alheri ba, lil mukazzibin, ga masu karyata alqur'ani.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا
Gaba dai da cijo.
وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Ai daidai, ai daidai.
ويل يومئذ للمكذبين.
Kaga can ya ce alam na khaluqukum min ma'in mahin, tambaya yake nan da ya zo ma sai kawo alam din, ya ce alam na ja'ala al-arda, ba mu sanya ƙasa, ba mu mai da ƙasa kifatan isasshiya ba. Duk ginin da zaka yi akan ƙasan za ka yi. An ce jami'a za a yi, akan ƙasa za a yi. A'a, za a yi wata kamfani, akan ƙasa za a yi. Gidan gwamnati za ta ɗibi wani daji, akan ƙasa za ta yi. Kaga mutum ya buɗe wani gona ya fi ƙauyen su, eh, akan ƙasa za a yi. A'a, wani wasa za a yi wanda za a shagaltar da bayi su rabu da Allah, akan ƙasa za a yi. A'a, ana so a nuna ma bayi akwai Allah, a taru a yi wa'azi, akan ƙasa za a yi. Yaƙi akan ƙasa za a yi. Sulhu akan ƙasa za a yi. Arziki akan ƙasa za a yi. Allah ya ce a ba ke fatan za a ishe ku. To irin wannan kalma ya taɓa faɗan shi a wani sura kuma.
Awalam yakfikum an awalam yakfihim anna anzalna alaykum kitaba. Ai kaga wancan awalam yakfihim da alam nakhluqukum da alam naj'al al-arda duk ɗaya ne ai. Awalam yakfihim bai ishe su ba, bai ishe su. Anna anzalna alayka kitaba, mun sauka ma da alqur'ani yutla alayhi. Ashi shine ke fata isuwa abin da ya ci kowa. Sai ya ce to in baka gane ba za ka gane a haya an gashi nan muna sama muna gana na yayi wa mu wacin matattu sai a ɓoye su ciki. Waja'alna mun sanya ko biya cikin ƙasa rawasiya duwar watsi. Sai ya ce shamihatin mai tsawo shahik wanda iya kallon ka sai duka yi haka kawai. Wan kai na kuma muka shayar da ku ma'an ruwa akan dutse. In an ce ma'an furata irin ruwan dutse ba ka ganin kura ruwan dutse. Ruwan yankari nan karkace ana sa wani kimikal. Oh, ruwan kawai nan dai ba za ka sha. Bororon dam da ake faɗa da ka je ruwan dutse ino a kawai za ka yi ka sha. To duk da wannan kyautar da aka yi amma bai isa ba. Su ma ɗan gungu sai sun bi wata hanya. Sai an bi wata hanya sannan a samu zama lafiya da duniya, amma ba da Allah ba. Da duniya in kai kaza kai kaza kai kaza da kaza kai sai yi sai shedan ya ce yayi. Ya ce wani yawan izin azaba ya tabbatar na lil mukazzibina ga masu karyata Allah. Zai ce me?
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاثة شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ce in ɗaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibun. Allah ce ku tafi zuwa ga abin da kasance kuke ƙaryata shi. Abin nan da kuke ƙaryatawa game da shi, wanda Qur'ani ya zo da shi kuce ƙarya ne, ku tafi zuwa ga sakamakon shi. In ɗaliqu, Allah ce ku tafi ila zillin zuwa ga wata inuwa bi salati shu'abi mabocin rasa ƙarau. Ku tafi zuwa ga bishiya waɗannan ne za a yi muku azaba a ƙarƙashinta. La zalilin, Allah ce inuwar ba inuwa ba ce, bi ma'ana babu sanyi a ƙarƙashin wannan inuwar. Al'ada inuwa sanyi ake tsarin samu, ita kuma wannan inuwar azaba ce a cikinta. Wala yughni min al-lahab, Allah ce wannan inuwar ba ta kariya daga harshen wuta. Innaha, Allah ce lalle ita tarmi bi shararin kalqas, tana yin jifa da tartsatsi, girman tartsatsin Allah ce kamar ɗakuna. Ka annahu jimalatun suf, su kuma ƙananan tartsatsin ka ce raƙuma ne, jajayen raƙuma. Wailin, Allah ce azaba ta tabbata yau idan a wannan rana lil mukazzibin da dukkanin masu ƙaryata alqur'ani. Mun ke cewa qur'ani kawai, Allah ce ran za ta da azaba.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Hadha yawmu la yantiqun. Allah ce wannan kam shine ini, ita ce ranar da dukkanin wani mai laifi ba zai iya yin bayani ba, ba zai iya magana ba, wala yu'zanu lahum, ko ba za a ba su izini ba, fa ya'tazirun, ballantana ma su kawo hanzarin su. Ranar kiyama babu wanda zai kawo hanzari ya kawo dalilan da yasa ya karyata alqur'ani, ya sakaci bai yi addini yanda Allah ya tsara ba, babu wanda za a ba dama ballantana ya kawo hanzarinsa. Allah ce wai Azaba ta tabbata yawma idin, a wannan rana, lil mukazzibin, da duk wanda suka ce Qur'ani kawai. Na'am.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Gaba kaɗan.
فإن كان لكم كيد فكيدون.
Gaba dai.
ويل يومئذ للمكذبين.
Hadha yawmul fasl. Ta ce wannan ita ce ranar rarrabewa. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Allah ce rana ce da za a kasa mutane, kashi suna cikin aljanna, Allahumma ja'alna minhum. Kashi kuma suna cikin azabar Allah domin sun karyata Alqur'ani. Allah ce jama'anakum, mun tattaro ku, wal awwalina, ku na ƙarshe har da na farkon ku. Fa in kana lakum kaidun, Allah ce to inda ya kasance kuna da makirci a duniya, kun yi makirci ma addini na, kun yi makirci ga mabiya addini na, Qur'anin ma kun ƙaryata shi, to yau kun zo gaba na. Fa in kana lakum kaidun, idan kuna da wani makirci, to fa kiduni, ku kulla makirci. In dai yau za ku iya tsina na wani abu na sharri, ga ni ga ku mani. Wai Allah ce azaba ta tabbata yau mai a wannan rana ta kiyama lil mukazzibina, ga duk masu cewa Qur'ani kawai.
إن المتقين في ظلال وعيون
Gaba dai.
وفواكه مما يشتهون.
Gaba dai.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Gaba dai.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Gaba dai.
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce innal muttaqin, lalle masu jin tsoron saɓan Allah, wanda suka tsaya akan kiyaye dokokin Allah, suka nisanci saɓan Allah, Qur'ani ya ishe su addini. Fi zilalin, Allah ce su kan suna cikin waɗansu inuwoyi, wa uyun, suna cikin idandunan ruwa, ga inuwa ga wadataccen ruwan sha. Wa fawakih, akwai kayan marmari kala-kala, mimma yashtahuna, daga irin kayan marmarin da suke sha'awa. Kulu, Allah ya ce kuma jin tsoron saba mani sanda kuke da damar ku saba mani a rayuwarku ta duniya, ku ci. Washrabu, ku sha wannan ruwan, hani'an, ku ji daɗin ku. Allah ya ce bima kuntum ta'malun, cinku da shanku da zaman ku a cikin inuwa sakamakon abin da kasance kuke aikatawa. Yan wa masu imani, i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. Allah ya ce kowa ya aiki. Yan wa masu imani, ku yi aiki. Allah bai yana kallon aikin da kuke yi. Allah yana kallon aikin da kuke yi, manzo yana kallon aikin ku, sauran kaf masu imani sun zura ido su ga ku masu imani da Qur'ani, aikin ku ya dace da Qur'ani. Kowa yana kallo. Naka Allah a kiyama zai ce ku ci, ku sha, ku ji daɗi sakamakon aikin da kuka aikata na neman wannan ni'ima a yau. To ga ni'imar nan na saka muku. Inna kazalika, Allah ce lalle kamar haka najzil muhsinin, muke sakan kama duk wanda suka kyautata aiki. Na'am. Wailin, Allah ce azaba ta tabbata yau mai zan a wannan rana lil mukazzibin, ga duk masu ƙaryata alqur'ani.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Kulu, ku masu laifi, ku ci a duniya. Wata mata'u, ku ji daɗinku a duniya, da cinku da jin daɗinku a duniya ƙalilan ɗan kaɗan ne. Ita rayuwar duniyar nawa ce? Masu ɗari yanzu guda nawa ne suke jin daɗi? Masu shekaru 100 guda nawa ne masu jin daɗi a yanzu?
Shi kaga rayuwar duniya ɗan kaɗan ce. Allah ce innakum mujrimun, lalle ku masu laifi ne kuma za ku haɗu da sakamakon laifinku. Wannan Allah ce azaba ta tabbata yau mai a ranar kiyama lil mukazzibin, da duk wani suka karyata alqur'ani.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce wa iza qila lahum irka'u, su masu karyata alqur'ani idan aka ce masu ku yi ruku'u, ku yi sallah, ku kaskantar da kanku kan dokokin da ke cikin Qur'ani na yi ku yi, kar ku nuna isar ku, ku kaskantar da kanku duk abin da aka ce ku bari na laifi ku bar shi, ku kiyaye lokutan sallah, ku sallah kan lokacin shi. Wa idza qila lahum irka'u, idan aka ce masu ku yi ruku'i, la yarka'un, Allah ce ba sa yin ruku'u, ba sa yin sallah, ba sa kaskantar da kansu bi dokar Allah. Wailin azaba ta tabbata yau mai a ranar kiyama lil mukazzibina, ga duk wanda suka kare ta alqur'ani.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Fa bi ayyi hadisi, sura ta kare tambaya. Allah ce fa bi ayyi hadisin, to da wani labari ne, da wani hadisi ne, da wace hira ce, da wace doka ce ba da hu a bayan alqur'ani, a bayan bayanin da ke cikin alqur'ani, yu'minun, Allah ce su suke yin imani. Babu wani littafi wanda daga farkonsa har zuwa ƙarshensa gaskiya ne sai Qur'ani kawai. Qur'ani ne tun daga sura ta 1 har zuwa sura ta 114 babu kuskure ko ƙwara ɗaya. Duk abin da ke ciki haka yake. Kuma tun daga farko har ƙarshe kaf maganar Allah ce. Fir'auna ya ce wa qala Fir'aun zaruni aqatil Musa. To annabi yana nan san da Fir'auna ya ce zaruni aqatil Musa. To wa ya gaya ma annabin? Da aka duk abin da zaka ja Qur'ani Allah ne ya faɗa ta bakin Jibrilu. Annabi ya karantar da duniya, yanzu ake kan maimaita. Da haka Allah ma yake cewa wa in ahadun minal mushrikin nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Allah ce idan wani cikin mushrikai ya nemi maƙwabtaka da kai ka bashi kariya, Allah ce ka bashi makwabce shi har ya ɗora jin maganganun Allah. Kenan Qur'ani kaf magana ce ta Allah. Shi ne Allah ke tambaya to wai bayan bayanin Allah da wanne ne su mutane suke ba da gaskiya? Wani likulli afakin azaba ko ta tabbata ga duk wani wanda ya kirkiri wani bayani ya laifi ya jingina shi ga addinin musulunci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا.
Yayi yawa, yayi yawa, rashin wayo, yayi yawa.
عم يتساءلون.
Yace bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yace amma mun yi wani malami idan ka ce amma ya ce amma ina ga ma Allah ramma shi nace ai duk in an yi karatu kowa ya zo ce amma idan za a dole shi gyara dai. In ka ce kalla ya ce kalla, in ka ce summa ya ce summa. To duk me aka ce amma shi yasa na ƙwace wa Malam Ibrahim dan da na huta ne. Kai Malam Gali mai gaddaman tsiya, baka da aiki sai gaddama.
Irin wannan kalma da ya ce amma suna sun kai nawa Qur'ani? Na gode. Guda ɗaya ne. To, kuma tambaya ne, kuma kai da baka so ka koyi larabci kamar malam gani, abin da yasa muka ce in mu ba mu koya ba to mu bar ƴaƴanmu su koya. Idan an tambaye ka kai baba na Malam Usman, me yasa aka ce ga an baki, ga minjaye, ga shadda, to yaya asalin bakin nan ya haɗu haka? To sai haka ta rikici. Wannan an baki yana tare da nu'ara ne, an ne yana tare da nu'ara ne. Ina biyu haka da takarda a arkisha mu tica ne zan gwada maka bin dalla dalla Kabiru yadda aka haɗa, kuma irinsu suna nan cikin littafinsa da yawa. Ka haɗ Ibrahim a falle ne, a kasan shi falle talauci ne. Allah sarauta ba littafi? Eh? Kaga an ne kaman wannan. Yawwa, Allah ya ce lai, thank you. Yawwa, yawwa, ya ce lai. Kaga kaman kai haka, an baki kai haka. Kaga kai an baki akwai nunguda. Ba sai na daura dugon nan da ka sani ba. An ka gani. To sai aka kawo wannan minjaye kuma nan gashi gaba. Ka gan shi. Kaga ka gan shi. Ga an baki, yawa, yawa, ga an baki, ga nunguda, ga minjaye, ga alif. Wannan shine asalin amma da kankanci ya zamo amma. To ya aka yi ya zamo haka? To in ka ɗauka kai haka, ka sharo wannan ka kawo shi nan. To sai ka kashe wannan, ka kashe wannan sai baka amma. Shine asalin shi. To tun da kuwa an kashe wannan. Bari nuna maka salatu sannan daga shi, ka gan shi. Idan kai an baki a cikin wannan, kaga in kai an baki, kaga an baki, kaga nunguda, kaga eh, to sai ka ga wannan minja sai ka da. To in ka kashe wannan zai haɗe da wannan, da ka kashe wannan za ka jawo shi nan. To tun da ka kashe wannan da wannan sun zama shadda sai su zama amma. Sai hawa ka ji zulka ne da an gaba ila aziz. Ka gane?
No.
Ba na'am ba.
Akar muka.
A kaji wani can yana tambaya. Madubin na ma ya rikice. Eh, sakatare. Ba Sama'ila? Eh, su ya kamata su gani kuwa. Ba Sama'ila, zo ka gani. Ina kake? Zo ka gani. Ma Sama'ila, kai ma zo ka gani. Ai, barin sa gilas ɗina. A ba sai na sa gilas ba. In gyara ta nake. Wai shi gali, gashi, ka gan shi. Kaga ai ga an baki. Wannan ai an baki ne ko? Ga nu'ara ko? Ga minjaye ko? To shine sai a kashe wannan. Sai a jawo wannan ya dawo nan. Sai a kashe wannan. Sai a mai da shi haka. Sai a ce amma.
Allah
Me ka Ka gane? Amin. To, ai ma'ana amma shine menene ya tasa'aluna suke tambayan junansu. Ko a larabci ne kace mutum amma za kun da irin wannan bakin kake amfani. Amma duk me ya tasa'aluna, ai bi ma'ana ayi shay'in wani abu ne ya dame su ya tasa'aluna suke tambayan junansu. Sai aka ce ai anin naba
عن النبأ العظيم.
labari mai girma, labarin babban. Ai idan sun mitin duk inda ka je kai wa'azi, kai mai wa'azi a ƙetare, Da kayi wa'azi ka ce akwai Allah, to an yarda akwai a baki. Duk wanda kace masa Allah, eh ya yarda akwai Allah, amma a baki. Ma'ana, in ƙara maka misali da na saba yi. Yau inda duniya ta lalace, jiya ma a lalacen take, ta yau ne ta fi lalacewa. Kuna tafiya dar da mashin da mota sai suka ce ku tsaya, ku tsaya. Dan fashi ne a gaba nan. Ba mai ja, ba mai ja. Kuma kowa ya yarda akwai. Akwai mai shi kuma? Sai a koma da baya. To wannan irin yaƙini shi ake fiɗa ka sa a addini. Ba in an ce akwai Allah ka ce akwai Allah, amma zuciyarka ba ta yarda ba. Da zo da an ce Allah sai ce eh akwai Allah. To in dai ku akwai shi yana da ayyukansa. Sai ce a suna tambaya ne anin naba'i bisa labari al'azim mai girma. Allazi
الذي هم فيه مختلفون.
Allazi wanda hum su fihi cikin labarin mukhtalifun sun saba. Wasu ce akwai tashin kiyama. Ko mu musulmai da muke ce musulmai, ai ga ɗan uwanmu sun saba. Akwai tashin kiyama, akwai biyi. Ko ba haka ne? Sannan kuma hanyar da za a bi ma a tafi aljanna akan wuta ne. To kaga idan kuwa hanyar akan wuta ne, da dama ba wanda zai ki. Domin duk wani azaba da Allah ya sharanta a duniya da lahira ba wanda ya wuce wuta. Ba wanda ya wuce wuta. Shi ko Qur'ani waye littafi sai ce a'a, in dai amma Allah aiki ya ce la yasma'una hasisa. Domin ƙaran wuta tashin hankali ne. Ko ba haka ya ce ba? To idan ka ji ƙaran wuta to ai baka samu aminci ba ke. La yasma'una, ba sa jin hasisaha ƙaranta. Yace wa hum anha mub'aduna, amma nisantar da su, ba wai su suka nisanta ba. Wa hum anha mub'aduna, an nisantar da su. To kaga wayanda suka ce za a bi kan gadon ne kai bisa kamar reza. Suka ce amma kashin farko za su wuce kamar walƙiya. To in kashin farko za su wuce wa sabiquna al-awwaluna kenan. To sai aka ce kuma kashi na biyu ashabul yamini kenan, su za su ja da gindi. Duk wanda da dan cikin da gindi ba su ba ne. Duk ba ɗaya ba. To kaga wannan hum fihi a nan ba kar ka dawo annan can, a nan annan yau mukhtalifuna. Sai mai shi ya ce me?
كلا سيعلمون.
Yace a ba haka ba ne mitin da ake, sai alamuna za su gane wannan taron tasu.
ثم كلا سيعلمون.
Summa kaga summa shi ma da aka ce amma sai aka ce summa, shi wannan summa minjaye guda biyu ne. Ɗayan sai aka kashe shi, ba za ka ce summama ba, sai aka kashe ɗan ya zamo shadda. To dole ka ba shi wannan minjaye da aka tafi da shi ka ce summa. Ya ce summa kalla, sai alamuna da sannu za su sani.
ألم نجعل الأرض مهادا.
Yace alam naj'al al-arda, ba mu muka halicci ƙasa mihadan shimfiɗe ba, duk wanda ya zo ya ganta shimfiɗe ne. Mihadan har a shimfiɗe, ko dutsen da ke kan ƙasar da ka gan shi haka ka gan shi a shimfiɗe, kai ji wani gwanin ta mana nashi. In zaka je Zaria, in zaka je Filato, in zaka je Abuja, inda duwatsu suke nake gaya maka. Kai ƙasar ƴan iyaye na Yarbawa, ka je ka ga dutse, sai ka ga wani ɗan ƙarami an je an ɗora shi a ɗan sama can can. Tun da aka yi duniya an ɗora shi a kai ɗan can. Kuma iskan hadari ya gama tsiyarsa kaf, haka zai bari. Amma sai Allah ya bayani alqur'ani ya ce ana nan ran nan duk tsoron Allah wancan dan dutsen da sai gangaro ya faɗo kasa. Ko haka Allah ya ce ba? To me duniya ke bayani? Kai baka da duniya. Kaji sai ce wal jibala.
والجبال أوتادا.
Wal jibala duwatsu autadan ginshiki ne. Shi yasa muke ganin yadda duniya ta ci gaba kamar ƙasashen Makka, Allah ya kiyaye. Sai ai tafiya zuwa sama da angon Sunusi, kuna ƙasar dutse. An rarike kamar daga kafa nan to an rarike ƙasar sama fiye da tsawon masallacin nan.
An ga riƙe shi gaba ɗaya. Wani kilomita 2, wani kilomita 3, wani kilomita 4 a ƙasar dutse, an ga riƙe dutsen. Sai dai ka riƙa jin dim kuma sama da gidaje, kuma su sama ba su daina tauran dutsen ba. Kasu ma da gane shi Allah ke. Billahi da jikwa. Allah ya kai ba zan ci Allah ya kai kai kaɗai ba. Ko Arfa za ku je, wannan gindin duwatsun da aka tsira kenan za ku shiga. Jirgin ƙasa da suka yi sabo, wannan gindin duwatsun za a bi. To Allah ko ya ce foundation ne, wal jibala, wannan duwatsu da aka yi autadan ginshiki, ma'ana autad ginshikin abin da zai riƙe ƙasa. Wa khalaqnakum
وخلقناكم أزواجا.
Wa khalaqnakum, mun halice ku azwaja, nau'i nau'i. In kana son nau'i a Najeriya, ka je kasuwa, da Bafulatani ya fito sai ka je ga Fulani, babbar ba ne na fita ce gashi, ka je na zuwa saboda munin ka jama'a zaka ce gashi nan anni. Eh, bayarbe na zuwa zaka gane shi, ko ba za ka gane shi ba? Duk wani kabila shi wannan shigowa zaka ce gashi wannan. Shi yasa immigration da sun ga mutum sai ce maka mutumin wuri kaza ne. Sun karanta, an karanta musu wannan wuri kaza ne. A Najeriya nake faɗa maka, haka kuma duk duniya. Na zauna da wani ran a hajji, ana aikin hajji ran juma'a, fili a waje ba daman shiga. Ni na gan shi ƙato kuma ya sa riga da hula manya. Na ɗauka wani Alhaji ne daga Kano, rana ya zafi ya cire hulansa. Ashe mutumin caji. Ni in an kawo mutum ce gashi sai ce yawo, sai ni na ɗauka yawo yake cewa. Ashe yararsa daban, ni ma na wannan ba. Can sai ga wani bai rabe da irin masu wa'azin duniya ɗin nan na ƙarya masu yawo ba mata din. Sai wani ya shigo da gudu zai yi wa'azi, wai shi daga Indiya yake, yana larabci. Sai shi wannan mutumin da nake kawo ɗan Najeriya sai miƙe da ya ce ƙarya yake yi. Sai zuba masa larabci. Na ce Alhaji ka gaya masa, na ga ko kallo na bai yi ba. Ashe shi mutumin lakcaji ne, shi bai jin Hausa, kuma ga babban riga. Sai wani bai rufe shi ma ya zo, sai ya goyi bayan wannan, shi ma ya masa turanci, shi bai ji. Na ce kai, wannan duk mutaro a larabci kawai aikin nan kawai zai larabci. Kaga azuwa da nau'i nau'i Allah ya yi mu daban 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 daban. Haka Allah ya yi mu azwajan nau'i daban daban. Kamar da ya karanta mana yatsar hannu, zanen hannu daban take. Ɗanka Ali zanen hannunsa daban, ba fama taka da ka ɗauko a gidan wasu ba, ɗanka da ka haifa zanen hannun daban. Akwai gwani kamar wannan. Waja'alna nawmakum.
وجعلنا نومكم سباتا.
Aha, a cikin suratul Furqan ya faɗi mai kama da wannan. Yace waja'alna nawmakum, mun mai da baccin ku subata. Me subata? Sai mala suka ce hutu. Eh, to hutu ne ba haka ba. In dai baccin dare kake yi, duk halittar da ke jikinka na karuwa. Baccin dare in ka yi shi ba na rana ba, to jikinka da halittar jikinka sun huta kuma sun ƙara gaba. Shi yasa Allah ce subata, wanda ke growing jikin naka, duk abin da ke cikin jikinka zai ci gaba. Sai ce subata. Baccin dare wato wata rahama ne, ka kwanta ka sa lokaci ka tashi. Domin in ka bi shi to ba za ka samu aljanna ba. Shi hana aljanna yake. Saboda haka sai ka sa lokaci, ƙarfe 2 za ka tashi, ƙarfe 3 za ka tashi, ƙarfe 4, kai dai kana rasa ka a cikin layi. Subatan ashe hutu ne, amma ya zamo baka bacci, to wannan ka cutar da kanka. Sai mai kuma ta
وجعلنا الليل لباسا.
Yana gaya maka suna karyata tashin alkiyama, shi kuma yana gaya maka abin da ya yiwo mai karyata tashin kiyaman nan ya karyata wannan. Waje annan laila libasa, a'a dare kuma riga ce. Lail dare, kaga wasu ƙasa ai muna gani ba su da rana, ba su da dare sai rana. Kwanakin nan da watan azumi gashi a waya na har yanzu. Akwai waɗanda kuma dare ne. Na taɓa kanin Abdulsalam Garkon Mina. Ya je wani gari sai ya ruɗe, ba san ma ya tafiya ba, sai na ji waya na ɗauka, ban san lambar ƙasan ba. Sai ya ce Garko ne ma da na ce to, ya ce kar ka tsaya wani dogon labari. Eh?
A ba mu sadaka. Sabuwa irin wannan malami ne shi kadai. Allah shi biya, Allah shi biya. Allah biya. Na yi shiru. Na ce lafiya? Ya ce ba lafiya, ya yi sallar magariba. Yanzu kuma isha'i ta kusa, inda suke kuma ba su san komi ba, ba abin da suka sani. Na ce kamar ya? Ya ce ba dare ba rana a nan, 24 hours dare ake yi. Sai na ce to wannan ilimi ba nawa ba ne. Na ɗaya da za ka je baka gaya mun ba. Na biyu ka nemi masallatan wurin. Ya ce wannan shi ne gaskiyar magana. Na ce amma kar ka yi sallah ka tambayi annan gurin. Yana tambaya aka nuna musu, suna zuwa sai suka nuna musu suna amfani ne da agogon Makka. Su ma masu ranan da agogon Makka suke amfani. Su ma masu daren Allah kenan. Ya sanya musu lailan sarmadan, wayancan kuma ya sanya musu ranan sarmadan. Kaga alayi mu kuma aka yi mana dare, aka yi mana rana. Anya ba mu ji daɗi ba kuwa? Eh, da daddare ka huta. Kuma duk abin da ɗan adam yake so bai yi kaman hutu ba. Akwai ka yi kuma wanka da ruwan da kake so, ka sha ruwan Allah, kana ƙasar Allah, ɗakin ƙasar Allah ka gina, suturar jikinka ganyen Allah da ya halitta, yan jikinka ruwansa, a kira maganarsa ka ce ƙarya ne. Sannu babba, sannu babba, sannu babba, sannu babba, sannu babba. Wajen alanar laila, mun sanya dare libasan tufa. Aha.
وجعلنا النهار معاشا.
Waja'alna nahara, mun sanya gini ma'ashan wurin rayuwa. Duk wanda ka gan shi a zuri ba inda zai je dole ta same shi. Kowa yana so da safe ya je ya nemi abin da zai ci, ya samu abin da zai ci in ya fita da safe. A ni sai 10 ina dukkan ina da shagon sa time ɗinsa kenan, wani 11. Amma a ce ya zauna har rana ta faɗi, to ɗan adam bai buƙatar wannan. Ɗan adam bai buƙatar wannan. Bai buƙatar wannan. Ma'ashan ya je ya nemi abin da zai ci da kansa, ya kawo ma ɗan aiki. Duk duniya yara suke aikan mutane. Duk duniya. Yara na zaune za su ce ka tafi aiki. Ba kuma sai sun maka magana ba. Goyin din da kake da daddare su suka saka. Goyin din rana su suka saka. Shagon da kake zama su suka saka. Gona da kake zuwa shi suka saka. Malam mai makaranta su suka saka. Yara su suke aike ni. Waje allan nahara. Mun mai da rana ma'ashin neman abin da za a ci. A ci halal, a yi addu'a a karɓa. A ci haram, a yi addu'a a ƙara zunubi. Wa
وبنينا فوقكم سبعا شدادا.
Wa banaina, kaji sai zo da nun guda ce mu muka gina. Wa banaina, mu muka gina. Fawqakum, sama da ku, saba'a, bakwai. Abu baka san bakwai ba sai ce shidadan mai ƙarfi.
Wasu ma banaina bi ayyati.
A bai shi kawai. Ah, bai san bakwai mai ƙarfi ba. Ya keta ba. Wa banaina, mun gina, fawqakum, sama da ku, saba'a, bakwai, shidadan mai ƙarfin gaske, da halqu samawati wal ardi. A bakwai. Na tun nawa aka yi shi? Irin masu binciken wata ɗin nan, irin su abin nan marigayi Umar Sanda, wanda suka san taurari. Ka san kowane taurari faɗansa ake yi. Allah ya kare su dan tsohonawa mutumin da aka sa sunan wannan, ka san mutumin nan ne. To shi Umar sai ɗauke ni mu je wurin Umar Sanda. Sai na ce masa to in ka je kaka ce dan gungu. Duk da ka faɗa harka ta lalace. Don mun je sai mu zauna. A riƙa faɗan sunayen taurari ban taɓa jin su ba. Tauraro kaza, tauraro kaza, sai faɗi wani tauraro. Daga wannan tauraron sai rana. Na ce alƙata mana ana iya ganin shi, ya ce kai ko kintatawa ake ba, kintatawa ake. Kintatawa ake. Yusuf dan tsohon dube na dube shi sai na shiru. Kintatawa ake.
Ita Zuhairu, an ce ita Zuhairu ga ta ga rana. Ba wai Allah ne ya sa mata suna ba, maluma ne suka sa suna. Ga ta ga rana, science ne. A dubi kaza kaza ne, kaza tauraro, kaza tauraro kaza. To duk akwai mun yarda. Amma to tunda ya yi su, to me zai sa yayi magana a cikin magana? Wata ma'i wa tariq tariq din da aka nuna mun kaman yi kuka, nuna mun alƙalin Najeriya duka na biyu shi ya nuna mun ga tariq din ga shi sun ɗauko shi, haske yake dannawa yana yi yana fita. Yace amma kuma da suka zo turawa sai suka ce wa tariq ismuhu tariq, sai kuma ka kuma sama'i wa tariq wa ma adraka wa tariq, kuma sai suka kawo aya. To me yasa kuma zai yi magana kuma a cikin magana? To gaba sai ce
وجعلنا سراجا وهاجا.
Yace wanda Allah sai muka sanya a cikin saman sirajan, araji sirajan, sirajan fitilla, sirajan fitilla, shi yasa ake kiran Annabi Muhammadu Muhammadu Siraju, wato haske. To amma da ya zo nan sirajan sai ce wa haja mai yau, wanda idon ka ba za ku iya kafa ido ku hada ido a ce ga rana ka idon ka ba kai isa ba. Shine wahaja. Kai ma ɗakin ka akwai wasu fitillu in an kunna da rage rage, in ko kai yadda kuka yi minti 2 to ka samu illa idon ka, saboda hasken yayi yawa sai a ce rage rage. Yanzu ko wannan ba don fili ne mai yawa ba, in aure mai haske ne to bai kamata ka kalle shi ba, hasken yayi yawa. To rana sai ce wa hajan, hasken ranan ya kai iyaka. To da ya maka wannan duka kuma ya ba da labari a littafinsa ta ce ƙarya ne. Taba kan. Aha.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Saboda Aminu, wa anzalna ce sai muka saukar minal muhsanati daga abin da aka yi nannagi. Ai wannan giragizai na sama tattaro abin aka yi sannan ruwa ya fito a ciki. Shi yasa ce minal muhsanati daga wanda aka tace su. Ai wannan giragizan sama shine aka tara wuri da ya zama ruwa. Da aka tace shi sai zama ma'an ruwa sajjajan mai kwararowa. Ke sama yan rikici suka ce ai shi ruwan sama daga tekun yake tashi ya je sama ya zama girgije. Ya ce amma daga tekun ne ya to uban waye tekun? Wai duk da raba wurin da Allah ne to tekun naka ne. Mu ko ya gaya mana giragizai yake tarawa. Jirgin sama ma sai ya wuce giragizan. Allah ya kama bakar gumi nan ya ɗauke mu da su sunu su gumi jirgi za mu je mu ga shugaban kasa baban gida a Lagos. A yi mu da za mu je shi baban gida kuma zai tashi, mu kuma za mu sauka Lagos. Sama sai jirgi suka ce kasa ana ruwa. Mun kusan sauka sai aka ce kara kowa ya sauka, shugaban kasa zai wani wuri. Sai na zo kasan ba ka kuɗi gare ni ba. Shi aka maka lawo an ce shugaban kasa ya ce ina ruwanka. Kai dai mu sauka lafiya. Sai da jirgin nashi ya tashi ya tafi. Sai muka sauka kuma da su abokan. Sai ga 'yan sanda da sojoji aka ɗauke mu masauki. Kaga muna can sama ba ruwan, muna zuwa ƙasa ga ruwan. Daga nan fa Kaduna ne zuwa Lagos awa ɗaya kawai. Allah ya ce ma'an ruwa na babu daga sama sajjajan mai yawan zubowa da dama.
لنخرج به حبا ونباتا.
Nukhrija dun mu fitar bihi da ruwan, bihi da ruwan habban ƙwaya daban-daban daban, wani batan da tsirrai daban-daban daban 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 daban. Kana ka dan uwana da kayi sallah ka nutsu a sallah bayan karatu ke son gwada maka duk roƙon Allah da zaka yi a hamsu salawatu zaka yi. Billahi da ciki zaka yi zaka samu biyan buƙata. Mu gaya ma limaman mu banda sauri. Billahi da in dai muna son ijaba mu ko mu gyara hamsu salawatu. Banda sauri. Kai jiya ba ake ce maka ba. Sunan ka Shu'aibu, sunan ka Falalu. Wata tsohon mata zo ce ɗanta ni.
Saboda ta raina ka. Yau kana shiga sai aka ce baba. Kaga ana nema kai ka kabari ke. Tun kana kin baba ce, to ya za a ce maka? Ga shi kai ayatul lahi ka tsaye da tsayuwar wata. To saboda haka babu inda addu'a ke karbuwa sai hamsu salawatu. Karka ce sallar la'asar ya asuba ya bi, la'asar ya bi, azhar ya ka, a'a, duk sallolin nan in ka roki Allah goshin ka na kasa, Allah zai amsa maka. Kuma in ka idar da sallah ka nutsu ka faɗi damuwanka duk, ba wai sai ka yi da larabci har kai sako ga Hausa. Babu kaza, ban da kaza, kai kana da kaza, kai kake ba da kaza, kuma kaza ya damu. Kuke ne igurani zuwa yi daga kudu, kan nan banza yake min Allah, kamar da shi kike nan sa, ya je can ya kuɗi, amma nan ka ya tsare mana wuri, ya je can ya kuɗi, kai kana zuwa. Hamsu salawatu. Ah, shine baya baka shi fa haka kara rayuwanka. Inda za a zauna da karatun Qur'ani ka da hamsu salawatinka, wata kila hamsu salawatinka sai ya yawa. A rana ɗaya sau nawa za ka yi? So biyar. Ko? To, so nawa a Qur'ani rana ɗaya za ka yi karatu so biyar? Da daddare da kake yi. In dai karatu ne lafiyayye, da daddare kake yi. Yana yi. Mumini yana da abin karatu ne banda Qur'ani? An sharru malami kai. To mumini me yake nashi banda karatun Qur'ani? Duk duniya ma me mumini ya ajiye kai karatun Qur'ani? Wanda da an gan shi ma da shi ake ɓata masa rai. Shine sunanka mai daɗi ne. Allah ka bar mu da wannan karatu a ranar tashi. Allah ka kan Muhammadu Marwa, Allah ka yafe masa. Aka ce bai kamata masa addu'a, muka ce Allah ya ji kanshi, Allah ya ji kanshi. Duk wanda ya gwagwarmaya akan wannan Qur'ani da rayayye da mace, muna fata Allah ka bashi aljanna. Kuskuren sa Allah ka yafe masa, kurakuran sa Allah ka yafe masa. Eh, da su irin Malam Muhammad su waye, akwai mai dan kwane ne, malam Balishi mai kaulata, Malam Muhammad mai kaulata, Malam Hamza mai kaulata, duk masu Qur'ani Allah ka ba su aljanna, Allah ka ba su aljanna. Jaruwai eh so su mai bulala eh, shi ma na ga Qur'anin sa irin da ubana sai mun guda ɗaya da wannan. Eh, malam mai guda da namu nan sanata kure ce kai mar 30,000 sadaka. Ina zuwa nace suna na Muhammadu Usman dan Gungu, ce eh eh, nace sanata ne aiko in kawo ma 30,000. Yace eh, ya dafa Qur'ani. Nace gashi. Yace to ka ɗiba mana. Nace a sai dai in ba. Yace to Allah ya maka albarka. Yace mu abin da muka riƙe kenan Qur'ani, kuma Qur'anin da gani a gaban sa. Duka waɗanda muna roƙon Allah ya haɗa mu da su cikin jannatin. Duk Allah ya haɗa mu da su cikin jannatin na'im. Wanda ba mai Qur'ani ba ko kai addu'a ma ba za ku. Ka san idan kai haka zaka je Enugu. Duk masu Qur'ani nan da wanda kaga kuskuren su da wanda kaga mai, to mu muna kaunan su, muna son su. Kuma wallahi ba ma jin tsoron cewa muna tare da su. Ni kan ba na tsoron cewa ba na tare da su. Ni ina nan tare da su. Allah ya haɗa mu da su cikin jannatin. Ai littafin da suka riƙa shi na riƙa. Eh, to wa'ancan kuma me littafin? In ka ce izala ba ta da littafi. In ka ce ɗariƙa ba ta da littafi. In ka ce shi'a ba su da littafi. Duk wata ƙungiyoyi ba su da littafi, domin ba su ɗauki ƙur'ani komi ba a gare su a aikace ma. Ko sun haddace ba su wadatu da shi ba. Shi ne shi wannan ya ce ƙur'anin ne kadai musulmi ya jingina da shi. Da su ba su jingina da komai ba sai alƙur'ani. In ka je wurin su ƙur'ani. Saboda haka idan sun yi kuskure iya fahimtar da ya ba su ne. Ko kun ɗauka iya fahimtar mun na shine, wallahi ‘ya'yanmu za su zo za su wuce, jikoki za su wuce, zan ba ku labarin aljanna bayan ku. Za a ci gaba, gaba ake ci. Yanzu kwamfuta kai baka san shi, su sun san shi. Ga wayan nan ba a yi maka ba, su aka wa. Kai, ina kake zuwa? Haba. Dan kanawa ne nake ji, malami. Dan kanawa ne. Dan dabe. Ka gane? Allah ya ce wannan Qur'anin Iliminsa ilimin Allah ne, ta ƙaƙa kake zato za mu gano ilimin Allah duka? Eh? Wannan ilimin Allah ne, kuma da ya zo mana ma a magana sai ce mu ɗauki tekun guda bakwai a duniya, ba tekun guda takwas. Ocean duniya guda bakwai. Sai ya ce a mai da shi big ana rubutu, a zo a rubuta ilimin Allah. Sai wani ya ɗauka wannan baƙaƙen zaru, a'a, fahimtar kalmomin da abin da suka kunsa da ma'anoninsu da ci gabansu. Ya ce za su ƙare, ilimin Allah bai ƙare ba. Ɗan uwa nan kwanan nan aka zo da dutse nan, in kuna manta, judadu, bidu, wa humuru, ko ba aka yi ba? Sai aka same shi a ƙasar China, annabi bai gansu ba. Ga kuma annabi ya haddace Qur'ani ya faɗi ba duniya. Amma duwatsun wallahi annabi bai gansu ba, a ƙasar China aka samu su bincike. Sai aka zo ga duwatsun nan da Allah ya faɗa a ƙasar China, wata ƙasa ce dungurin take da wayannan na suratu saba'i. Ga duwatsun kala daban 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 daban.
Ya Allah.
Mai duniya da lahira ba shi ka Qur'ani. Saboda haka in ka karanta in mutum yaƙi ba a ce kai ba shi ba. Ka tausaya masa, rashin lafiya ya same shi.
Gaskiya ne malam.
Ga wani abu da ake yi da Qur'ani, sai a ce ka sauke Qur'ani Allah biya ma buƙata, sai a sauke buƙata ya biya. Sai da Qur'ani ke ne. Sai Qur'ani ke ne. Sai ka buƙata sai ga alan da komai yayi sai a aje. Ai an biya ne don a jawo hankalinka. An biya maka nan, eh to na can ya fi biya. Sauka nawa za a maka? Bakwai, 10, eh. Ɗaya ma yake da sai buƙatar ta biya. To me ake gaya maka? So ka ɗauko wani littafi mana ba Qur'ani ba a sauke buƙatar kai biya. Akwai littafi? To tun da babu ko ai ƙarya ce. Duk layun da kaga malamai suka bayar ya ci sai an sa ayar Qur'ani. Waja'alna min bayna aydihim suddan wa min khalfihim suddan. Suna ji. Fa aghshaynahum fahum la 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 la. Kuma sai ta ci. Wai ba ina ce ka yi ba da kowa, ina ce a nuna maka a zo da wani littafi mana a ɗauki baƙin. Eh? A ɗauki baƙin ko ba gane ba? Idan an haɗa wannan da an ba mutum ya je ya ɗauki kaya, sai ya ɗauki kaya gaban ka kai baka gani ba. Mayaka kuma su tafi da shi yaki. To, da Qur'ani ake waɗannan harkoki. Cututtukan zamani kafin an zo Qur'ani aka samu bakin aka yi fani da Allah zai biya. To me yasa ba za a ɗauki wancan littattafan ba dai wai?
Ba sa yi.
Ga su a shafa. Ga su a shafa. Ga su da la'ilu. Nan ɗan uwan wanda ya zo malami na ɗan malami na Kano ya sa ni a ɗaki. Na gama masa duk alheri sai ce tsaya baka abu. Ya ce to, sai je ɗauko da la'ilu. Ya buɗe. Sai buɗe izinin juma'a, ka san jari shi na izinin juma'a. Ya ce ka ganan? Na ce a izinin juma'a ne. Ya ce kana da shi ne? Na ce ina da shi. Kuma ban da shi. Ya ce da an yi wannan ƙafa kaza za a yi kuɗi. Ya ce to me kawo ka nan kuma? Ya ce ashe ba makana na inda kake ne. Na ce a'a, tunda in an yi za a yi kuɗi. An yi ka kan karɓar ba za su maka yi kuɗi. Eh? Na. Eh. Na tuna, na tuna. Eh. Duk ciwo. Kaji kira ya ce dogon sura an yi lokacin kafansa nan ba lafiya ne suka yi faɗa da liman. Da ya rubuci da ayatul kursi yana karantawa, yana shafawa, maganan ya kare. To mu je kursiyun mana. Ba kuɗi kake so ba? Ana ji na? Ba ɗaukaka kake so ba? Ba waraka kake so ba? Ka je ka yi kursiyu 113. Ka yi kursiyu 113 ka doshi abin da kake nema. Ba kursiyu na bare bare ba. Don na bare bare kursiyu, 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 kursiyu. Yawa ba shi nake faɗa ba, na bare bare ba. Kar ka je ka riƙe jalbi kana kursiyu, kujera, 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 kujera. A'a. Ayatul kursi. Daga Allahu la ilaha illa huwa huwal aliyyul azim.
113, ka sa buƙatar kai sadaka, Allah zai biya buƙatar. Ai sunan Allah ne wanda ya ɗauki lamiri 17. Lamiri, wato lamirin Allah, da ka ce Allahu sai ka ce huwa Allahu, ai Allahu la ilaha illa huwa, sai ka ce alhayyu karna ba to na to shan jima.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء.
Kai, ku tsaya can, ku tsaya.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kai, kar ka sake jin na wannan wurin sai ɗauke na gaya maka, na gaya maka.
Wannan yaran duk za a kore su a gaban nan. Daga yanzu ba za ku ƙara zama a gaban nan.